بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraronmu a wannan shafi, wannan shabaka mai albarka, a YouTube ne ko a Facebook, ku yi mana liking, ku yi following, ku yi sharing. Wannan tasha tamu ko wannan media tamu mai albarka tana bujiro muku da darussa daban-daban. Daga cikin darussan da take kawo muku akwai darasi wanda yake na littafin Usulul Kafi, wanda za ta fara gabatar muku da shi, haɗa da sauran littattafai da za mu ringa kawo muku da kuma darussa daban-daban. A wannan karan mun san littafin Alkulaini, wanda yake babban littafi ne da ya ƙunshi ilimomi masu yawan gaske da suke cikin ruwayoyin Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su. A cikin wannan lamari da za mu kawo muku wannan darussa, za mu fara da Kitab Al-Aqli wal Jahali. Wannan littafi, ko kuma in ce wannan marubuci mai girma na wannan littafi da aka fi sanin shi da Al-Kafi Al-Kulaini, akwai bayanansa masu yawan gaske masu faɗi. Kuna iya komawa a cikin kafafe na midiya domin ku samu bayanai game da wannan Muhammad bin Yaqub. A babi na farko ya yi bayani kan hankali. Hankali shine mafi girman abin da Allah ya yi wa mutum baiwa da shi. Ba mu da abu da ya kai hankali. Wannan hankalin ilimomi daban-daban sun yi tarifinsa, sun yi bayaninsa. Daga cikin bayaninsa shine ƙarfi na samuwa da yake riskar abubuwa, zai riski abin da yake na nazari da tunani wanda ya kamata a sani, bai kamata ba a jahilce shi. Zai riski abu na hankali wanda bai kamata ba a jahilce shi, a ya aikata shi. Wato zai riski abin da yake na aiki ne wanda yake ya kamata a yi shi, bai kuma kamata ba a nisance shi, da kuma abubuwan da ya kamata a nisance su, bai kamata ba a yi su. Akwai bayanai daban-daban game da hankali, kuma kowace al'umma kuma kowane ilimi da akwai yadda yake kallon hankali, yana da tsarinsa da manhaja tasa ta bincike na hankali. Kitabul Aqli wal Jahli, a nan bayani game da hankali da jahilci. Me yasa ya sanya hankali maimakon ilimi? Ya kamata ya ce Kitabul Ilm wal Jahli. Hankali shine samuwa mai haske, amma tana buƙatar ilimi ya haskaka ta. Idan ilimi bai haskaka ta ba, to sai ta koma jahilci. Akwai bayanai daban-daban game da wannan sabubba, amma mu yanzu tunda yana bayani kan hankali, wannan shine mafi muhimmancin abu gunmu. Me hankali? Za mu ji ta'arifin da aka yi wa hankali, kuma yawancin ruwayoyi sun zo suna bayani kan hankali wanda yake na aiki, ba hankali na theory ba, na nazari. أخبرنا أبو جعفر محمد بن يعقوب قال: حدثني عدة من أصحابنا، منهم محمد بن يحيى العطار، عن أحمد بن محمد، عن الحسن بن محبوب، عن العلاء بن رزين، عن محمد بن مسلم، عن أبي جعفر عليه السلام، wato Imam al-Baqir, imami na biyar daga cikin wasiyan manzon Allah da ya ba da umarni duniya ta koyi da su, ta yi riko da abin da suka zo mata da shi. Su ne masu fassara abin da ya zo da shi.
Wannan ruwaya ta nuna mana hankali, cewa bisa asasin hankali ne Allah ke hisabi, bisa asasin hankali ne kuma Allah ke ba da natija. Hisabi ɗin nan na duniya ne ko na lahira ne, dukkanin shi bisa asasin hankali ne. Akwai hisabi na duniya. Idan siyasar ƙasa ta yi kyau, to za ta samu sakamako mai kyau a siyasa. Idan tattalin arzikin ƙasa ya yi kyau, za ta samu kyakkyawan sakamako a tattalin arziki. Idan family suka zamanto sun yi rayuwa ta inganci mai nagarta mai kyau, to za su samu sakamako mai kyau a cikin gidan. Idan a makaranta aka samu kyakkyawar adalci tsakanin shugaban makaranta da malamai da ɗalibai, za a samu fitar da natija mai kyau a makaranta. Idan a unguwa aka samu al'umma unguwa ta yi tsari mai kyau domin ci gaban unguwa, za a samu kyakkyawan natija. Amma idan ba a yi ba fa, za a samu rushewa. A babin tsaro, idan aka samu tsaro, aka yi tsari kuma aka bi tsarin, ya zamanto duk wannan tsare-tsare zamanto an aje komai mahallinsa, ba batun alfarma ake ba saboda wane ɗana ne ko ɗan uwana ne ko danginmu ne, ba batun a'a cewa shi wane ba ne, don haka dole ya keta hurumin doka a ƙyale shi saboda yana shugaba wane. Idan ya zamanto al'umma ta yi wannan, to za ta samu jin daɗi da nasara. Hankali kenan. Idan ya zamanto kun tsara birane da ƙasashe da garuruwa, to za a samu nasara, za a samu cin nasara a cikin al'amura. Shi yasa hankali shi ne hankali a komai aka sa shi, a kowane abu shi ne yake sanyawa abin ya samu tsari. Lamma khalaqa Allahu al-aqla istantaqahu thumma qala lahu aqbil fa aqbala, thumma qala lahu adbir fa adbara, thumma qala wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan huwa ahabbu ilayya mink wala akmaltuka illa fi man uhib, amma inni iyyaka amur wa iyyaka anha wa iyyaka uaqab wa iyyaka usib. Yayin da Allah ya halicci hankali, sai ya ce yi magana, ya yi magana, sannan sai ya ce ya zo, sai ya zo, sannan ya ce tafi, sai ya tafi, sannan sai ya ce da shi babu wata halitta da na halitta da tafi soyuwa gare ni fiye da kai, kuma ba na kammala ka sai ga wanda nake so, kuma lallai kai kaɗai nake umarta, kai kaɗai nake hanawa, kuma kai zan yi hukuba idan ka saba, kuma kai zan yi sakamako kyakkyawa idan kai biyayya. Wannan shine hankali. Da hankali ne shi yasa ma wata ruwaya za ta zo ta gaya mana daidai gwargwadon hankalin mutum, daidai gwargwadon kimar ibadarsa a wajen Ubangiji da zai karɓa, kuma daidai gwargwadon hankalinsa, daidai gwargwadon ladan da yake samu. Amma idan ya saba, daidai gwargwadon sabawarsa da girmansa, daidai gwargwadon mummunan sakamako da zai samu wajen Ubangiji. Wannan al'umma albarkacin manzon Allah shine fiyayyen halitta Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi, wanda muka kira sunan makarantarmu da sunansa Hauzatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi, tunda shi ne fi kowa kamala. Don haka wannan al'umma ɗin idan ta saba wa koyarwarsa, za ta fi kowace al'umma taɓewa. Kaskancin da muke gani a duniyar musulmi, rashin daidai ta ci barkatai, duk wannan ya faru ne sakamakon sun bar koyarwar manzon rahama, amincin Allah ya tabbata gare shi. Saboda haka idan baka sa hankali ba, to duk abin da ya biyo baya kai ne. Idan ka sa hankali, duk sakamakon alheri za ka samu. Shi yasa idan ka sa hankali, kyakkyawan natija, ba ruwan Allah da musulmi ne kai ko ba musulmi ba, matuƙar ka sa hankali za a samu kyakkyawan natija a komai. In ko ka cire hankali, wannan hankalin yana buƙatar mu zauna mu yi tunani, mu yi tsari, mu bi tsari, mu duba plan A da B da C, mu duba menene yake kai kawo, menene ya dace, me bai dace ba. Idan mun fuskanci matsala, ya za mu yi? Wani a kansa bayan haka, akan gidansa bayan haka, akan unguwarsa bayan haka, akan garinsa bayan haka, akan jiharsa bayan haka, akan ƙasarsa bayan haka. Wannan dole ya ga komai a birkice, A warwatse a kuma cikin rashin jin daɗi da taɓewa da rashin samun hutu da yalwar duniya, sannan kuma da ƙarshe a fada cikin musibu da ba su da misali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.